أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, kuma muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje ina ba ku haƙuri jiya idan kun lura ina cikin karatu sai karatun ya katse. Akwai yan uwa da suka yi ta kira na ta wannan layi da nake karatu, wanda gurin in ɗauka ko na katse sai karatun ya katse gaba ɗaya, kuma na ga dare ya yi, ba ni da buƙatar in ƙara dawowa, shi yasa na ɗage wannan karatu. To kuma bisa ƙa'ida yau rana ce ta malaminmu Malam Abdulmutallib Gusau, wanda ke karanta mana littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan, wanda malam yana da uzuri na tafiya, dawowarsa kenan. Haka kuma in muka matsa sai yayi karatu za mu takura masa. To lura da cewa an samu farag shine muka ga ya kamata mu ɗora daga inda muka tsaya na karatun jiya. Kuma za a ce ma fi ziyadati khairun, tunda da za ku ga topic ɗin babi sunan Sheikh Sharif Saleh a ciki, Al-Husaini, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya shirye shi. Wanda yau za ka ga topic ɗin Sheikh Sharif Saleh ya shigo ciki, shi ma to muna da dalilin sa shi, saboda asalin karatun idan muka karanto muka yi muƙarana da abin da ya faɗi sai kaga duk abu ɗaya ne. Kamar yadda suke cewa wai ibaratu na shatta wa ma'ana kawa'idun fa kullun ila zakal kamali yushiru, haka suke cewa. Zaka ga gaba ɗaya duk abu ɗaya ne shi ma Sheikh Sharif Saleh yake faɗi. Ina ganin zan fara yin sharing, sa'an nan kuma na fara karatu. Duk wanda ya hau da Allah ya yi ƙoƙarin yin sharing, yan uwa. Duk wanda ka hau yi ƙoƙarin yin sharing. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Kai Malam Rabi Harun, ina hawa na gan shi ya fara yin sharing, haka ake so. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin ni'am. Ina hawa na ga ya fara sharing. Allah ya saka mana da alkhairi da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya sa duk abin da muke yi muna yi ne saboda Allah. Allah kuma ya amfanar da al'umma da abin da muke yi. Allah ya sa abin ya zamanto ci gaba ga musulunci, ga musulmai baki ɗaya. Gani nan ina ƙoƙarin sharing, sa'annan kuma sai in ce ku sharing, sa'annan mu ci gaba mu fara karatu. Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da karanta daidai da fahimtar daidai. Allah kai mana haka. Yan uwa, ku sharing da Allah. Duk wanda ya san yana da wani group na yan uwa, wani pages na yan uwa, ya yi ƙoƙarin kai musu alkhairi. Ta yiwu a yau wani ya shirya ta sanadiyar wannan abubuwa da muke yi na karatu. Idan kuma aka samu shiryar wani ta sanadiyar kai sharing ya saurara, to kaga mun yi tarayya cikin ladan. Kai ba kai kai wa'azi ba, amma ga ladan masu wa'azi Allah ya baka kyauta a sama. Danna wayarka kawai za ka yi, ko minti ɗaya ba za ka yi ba gurin dannawa. Allah ya sa mu dace. Ina ganin to za mu fara don ni na gama yin sharing. Yi ƙoƙari kai ma kana hawa sharing ɗan uwa. Akwai wata rana kwanakin baya wanda aka yi wa Sheikh Sharif Saleh wata tambaya, sai ya ba da amsa. Amsar da ya bayar kuma sai na ganta cikin Jawahirul Ma'ani. Abin da aka yi wa Sheikh Sharif Saleh tambaya shine ma'iyya zatiya.
Da Shehu Tijjani ya ce ai da Allah ya ce wa huwa ma'ahum bi zatihi. An yi wa Sheikh Sharif Saleh wannan tambayar. An yi wa Sheikh Sharif Saleh wannan tambayar da Allah ya faɗi haka, kuma wanda ya tambayar ya ce wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗi ya saɓawa jumhur na asha'ira, ko in ce ma ya saɓawa asha'ira, abin da ya kamata a faɗi kenan, tunda asalin cibiyar asha'ira shine Abul Hasan al-Ash'ari. To a cikin littafinsa Al-Ibanatu an Usulid Diyana ya yi kaca-kaca, ya ce kuma cewa Allah yana ko'ina da zatinsa wannan aƙida ne na jahamiyya, ba na ahalus sunna ba. To kaga lokacin da Sheikh Sharif Saleh yake ba da wannan amsa, wato sai ya fito min da karatun, wato ma'iyya zatiya ɗin nan da Shehu Tijjani ya faɗi shine yayin da Allah yake wa waliyai wahayi, za su zamanto ba kowa tare da su, inda za mu karanto kuma ma'iyya zatiya ɗin da Shehu Tijjani yake bayani yanayi ne na wahayi da Allah yake wa waliyai, wanda kuma za mu nuna wajen da Shehu Tijjani ya faɗa haka. Sai dai kuma wani abu wanda akwai ishkali, wanda sai 'yan ɗariƙa kun hau sai ku yi mana bayani. Sai dai kuma ma'iyya zatiya wacce Shehu Tijjani ya fassara faɗin Allah wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, dan ya ce ita kuma waccan ma'iyyar zatiya la taqbalu linfisal, ba ta karɓar rabuwa. Amma za ka ga kuma yanayin da Sheikh Sharif Saleh yake bayanin lokacin da Allah zai zamanto tare da Allah, a lokacin da Allah zai zamanto tare da bawa, shine yanayin da Shehu Tijjani yake bayanin wahayi da Allah ke yi wa waliyai. Zan fara sa Sheikh Sharif Saleh ya faɗi, sannan mu koma cikin Jawahirul Ma'ani. Da ka ƴan uwa ku taya mu share, zan sa Sheikh Sharif Saleh ya fara faɗin wannan yanayin, sannan kuma sai mu koma cikin Jawahirul Ma'ani sai ka ga zahirin abin da Sheikh Sharif Saleh yake bayani akai.
Abinda muna aikata baya ɓoyuwa gare shi, duk abin da dai muke yi yana nan, sai dai akwai.
Ku ya haƙuri da Allah, ina so ne a ringa gani tartar. Shehu ne yake magana.
Abinda muna aikata baya ɓoyuwa gare shi, duk abin da dai muke yi yana nan, sai dai akwai wata kuma ma'iyya wanda za ta shafe ka. Ma'iyyan da za ta shafe halitta ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari suna nan da.
Ka riƙe wannan kalmar, akwai wata ma'iyya da za ta shafe ka, daga bakin Sheikh Sharif Saleh. Akwai wata ma'iyya da za ta shafe ka.
Ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari wata kuma ma'iyya wanda za ta shafe ka. Ma'iyyan da za ta shafe halitta ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari suna nan da rana, kana iya ganin su, amma suna nan ko babu? Kana iya ganin su? To ma'iyyar zatiya ita ce wato tsananin hasken sanin Ubangiji wanda idan ya zo zuciyar bawansa sai zama ba kowa tare da shi, kamar yadda dai Annabi sallallahu wasu lokuta ba wanda ya isa ya zo kusa da shi. To saboda haka wa Shehu.
To kun ji ko? Ya ce wato shine tsananin haske na sanin Allah wanda in ya zo zuciyar bawa sai ya zamanto babu kowa tare da wannan bawan. Ya ce haka ma manzan Allah akwai wani yanayi da ba wanda yake kasancewa tare da shi, ba wanda ya sai ya kusance shi. Kaga manzan Allah yanayin wahayi ne, yanayin wahayi ne ke zuwa wa manzan Allah, hamma ake siffanta irin yanda manzan Allah yake gumi, yanda in yana kan dabba saboda ƙarfin wahayi da yake saukan masa, yanda za ka ga manzan Allah sallama yana gumi. To wannan yanayin da Sheikh Sharif Saleh yake faɗi, haka ma manzan Allah akwai yanayin da ba mai iya kusantarsa. Nan kuma mai iya zatiya, tsaya ka ga yanayin da Sheikh Sharif Saleh yake magana a kai, shine wato tsananin haske Na sanin Allah in ya sauka a zuciyar bawa sai ya zamanto ba kowa tare da shi. Za ka ga a baya ya yi bayani, ya ce hashi bawa ma wannan yanayin yana shafa bawa, ya shafa halitta. To tsaya ka ga yanayin wahayi ne. Gashi nan cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa kaga a bakin Sheikh Sharif Saleh kuka ji. Ku yi haƙuri da Allah. Gashi nan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Cikin littafin Jawahirul Ma'ani. To wannan yanayin da Sheikh Sharif Saleh yake magana yanayi ne na wahayi da ake yi wa waliyai. Hatta cewa wai za a shafe ɗin nan kaga wai ba kowa, to gashi a nan juz'i na biyu Jawahirul Ma'ani wanda ya rabu da Kitabur Rimah shi kaɗai kawai, juz'i na biyu shafi na 681. Shehu Ali wa Harazimi ya ce wasa altuhu radiyallahu anhu, ya ce na tambaye shi radiyallahu anhu, Shehu Tijjani kenan, a anil mukalamati allati yadda'iha as-sufiyatu, anil mukalamati dangane da zance, allati yadda'iha as-sufiyatu wanda sufaye suke da'awa suna zance da Allah, wa muhadasatihim da kuma tattaunawarsu da Allah da suke yi su sufaye, wa ma ma'anar mukalamati. Dan haka menene ma'anar mukalama, zance da waliyai suke yi da Allah, wahayi kenan. Wal farqi baina sama'il anbiya'i, da kuma bambanci, menene ma'anar da bambanci tsakanin jin annabawa da suke yi li kalamillahi ta'ala, ga zancen Allah Maɗaukaki, wa ghairihim da waɗansun annabawa, su ne waliyai kenan. To tsaya ka ji yanayin. Sai Sheikh Ali wa Harazimi ya ce fa'ajaba, kaga fa'ajaba sai Shehu Tijjani ya ba da amsa radiyallahu anhu bi qaulihi da faɗinsa. Me Shehu Tijjani ya ce? Ya ce i'lam, gashi wajen. Shehu Tijjani ya ce i'lam, ka sani, anna ma'ana mukalamatu sufiyati, lallai ma'anar magana da sufaye suke yi da Allah. Ma'anar wannan magana da sufaye suke yi da Allah, ma'anar magana da sufaye suke yi da Allah, in ji Shehu Tijjani zai yi bayanin. Ya ce kaga, ya ce annallaha, ga wajen, ya ce annallaha, lallai Allah, ina so ne ku ringa ganin wajen tartar, bana so kaga yawa, gashi daidai wajen. Kaga Shehu Tijjani daga nan ya ce i'lam, ka sani, gashi wajen, ya ce i'lam, ka sani, anna ma'ana mukalamati sufiyati, lallai ma'anar maganar da sufaye suke yi da Allah, annallaha tabaraka wa ta'ala, lallai Allah mai girma da buwaya, tabaraka bi ma'ana takathara khairuhu, wanda alkhairinsa yayi yawa ya kuma ɗaukaka. Idza rahima abdan, Shehu Tijani ya ce idan Allah ya ji kambawa min ibadihi, daga bayinsa, bi sama'i kalamihi, da jin zancensa, shi bawan nan ya ji zancen Allah, wahayi kenan. Yace fa innahu, Shehu Tijani ya ce lalle shi Allah din yuzilu anhu, zai gusan masa da me? Alhijaba. Kaga fa innahu, lallai shi Allah, yuzilu anhu alhijaba, zai gusanwa da shi bawan hijabi, kariya, tsari, wato abin da ya katange shi ya ga Allah, Allah zai yaye wannan abin. Kamar dai yadda kuka karantar da mu cikin yaya sunan wannan littafin ne, cikin Hayatul Islam ko, law kashafa anna alhijaba la ra'aynaha. To a nan gashi Shehu Tijjani ya ce idan Allah ya ji kambawa daga cikin bayinsa bi sama'i kalamihi, da jin zancen Allah ɗin, fa innahu, lallai shi Allah ɗin, yuzilu anhu hijaba, zai gusar da hijabi ga barin bawan nan, wa yakhtafuhu an hissihi, Allah zai wabce bawan Gabarin filin ɗinsa ya zamanto baya jin komai, baya filin a jikinsa. Ya ce hatta ya riba an kulli shay'in, har shi bawan ya ɓuya gabarin dukkanin wani abu. Sannan kuma wata riba an wa hatta zatuhu, har zatin bawa ɗin ma, har zatin bawa ɗin ma ta ɓuya ta faku gabarin bawa ɗin. Shafewar da Sheikh Sharif Saleh yake yin magana kenan. Yace Shehu Tijjani ya ce wala yadri, shi bawa ɗin bai sani ba aina huwa, a ina yake, ina yake fi zalikal hali, a cikin wannan yanayi. Yace thumma yusmi'uhu Allahu min kalamihi ma qassama lahu, sannan Allah ya ji yadda shi bawan na daga zancen na Allah, ma qassama lahu, abin da Allah ya kasa ya rabawa waliyin, ya bawa waliyin, min ghairi harfin, ba tare da harafi ba, wala sautin, ba tare da sauti ba, ya ji zancen Allah shi waliyin. Thumma yarudduhu lil hijabi, thumma yarudduhu lil hijabi, sa'annan Allah ya mayar da bawan ga wannan hijabin. Wato da ya gusar da kariyar, sai yanzu kuma ya mayar da ita. Shehu Tijjani ya ce hatta yarji'a, hatta yarji'a, har shi wannan bawan nan ya koma ila hissihi, zuwa ga filin ɗinsa, yanzu ya dawo wa alihi awwal, da halinsa na farko, da yanayinsa na farko. To yanzu dan Allah tsaya ka ji inda Sheikh Sharif Saleh yake yin magana wannan ma'iyar. To yayin da ake wahayi wa waliyai shine wannan ma'iyyar nan take zuwa yanda yake.
Duk abin da dai muke yi yana nan, sai dai akwai wata kuma ma'iyya wanda za ta shafe ta.
Ku yi haƙuri da
Ma'iyyar da za ta shafe halitta ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari suna nan da rana, kana iya ganin su, amma suna nan ko babu? Kana iya ganin su? To ma'iyyar zatiya ita ce wato tsananin hasken sanin Ubangiji wanda idan ya zo zuciyar bawansa sai zama ba kowa tare da shi, kamar yadda dai Annabi sallallahu wasu lokuta ba.
Kaga sai ya zamanto ba kowa tare da shi. To nan shine bayanin. Kaga hatta ya ghiba, hatta ya ghiba an kulli shay'in, wata ghiba an wa hatta zatuhu, har zatin sama sai ya zamanto ba kowa tare da shi. To wannan ma'iya din kenan lokacin da ake wa waliye wahayi. Sai kuma dan ya ƙara fito ma da maganar Sheikh Sharif Saleh sai ya ce kamar manzan Allah. Kaga manzan Allah ai shi yanayin wahayi ne ko? Yanayin wahayi ne shi ai manzan Allah ɗin ko? To tsaya ka ji, sai ya ce kamar yadda shi ma manzan Allah.
Nan ko babu? Kana iya ganin su? To ma'iyyar zatiya ita ce wato tsananin hasken sanin Ubangiji wanda idan ya zo zuciyar bawansa sai zama ba kowa tare da shi, kamar yadda dai Annabi sallallahu wasu lokuta ba wanda ya isa ya zo kusa da shi. To saboda
Kaga manzan Allah yanayin wahayi ne, yanayin wahayi ne shi ke zuwa wa manzan Allah. Kaga wato nan sai yayi tashbihi. Hakan nan ma Shehu Tijjani yake bayanin in Allah zai wa waliye wahayi ya ji yadda su zancensa. Waliye suna jin zancen Allah, haka kuma aka yi wa Shehu Tijjani wannan tambayar. Kaga suna jin zancen Allah min ghairi harfin, ba tare da wani harafi ba, wala sautin, ba tare da sauti ba, haka suka ce Allah yake yin daman magana. Yace summa yarudduhu lil hijabi, sannan Allah ya komar da bawa din ga hijabin, hatta yarji'a ila hissihi, har bawa ya koma zuwa ga filin ɗinsa da yake yi a jikinsa, wa alihi al-awwal, da kuma yanayinsa na farko. Yace summa yasma'u aidan kalaman, kaga sa'annan shi bawa ɗin sai ya ji wani zance fi awalimihi latifa, an gane, a cikin duniya na Allah, cikin halittun Allah. Yace ai wato allati hiya maratibur ru'i min sirri, wanda shine matakai na ruhi daga sirri. To Allah zai bashi wani sirri kenan, wal khafa'i wal ikhfa'i wa sirri sirri. Wannan duk istilahat ne nasu. Wa sirri sirri, Akwai sirru, shine Shehu Ibrahim yake cewa wa iyyakum wa ifsha as-sirra li ghairi ahlihi fal wajibu katmul asrari wa iz'aru shari'atin nabi sallallahu alaihi la yaktumu, har yake kawo wani baiti, la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fa sirru inda khiyarin nasi maktumun. To wa sirru sirri, ya ce fa yaghibu aidan, sai bawa din sai ya dai buya ya faku ghaibatan, wani ɓuya, wani fakuwa, mislal awwal ko kuma mislal ula, ghaiba ɗin kenan, mislal ula wato kwatankwacin na farko, ghaiba ɗin na farko kwatankwacin na farko. Yace hatta la yash'ura bi shay'in min al-kauni, kaji hatta la yash'ura bi shay'in min al-kauni, habbawa ɗin baya jin wani abu a cikin alam, a cikin ƙauna, a cikin halitta kakab. Yace hatta zati, hamma zatin nasa, kamar yadda Sharif Saleh yake bayani. Yace summa yarudduhu ila hissihi, sa'annan sai Allah ya mayar da bawa din zuwa ga filin nasa. Wa yasha an ghaibati, sai ya farfado daga fakuwan nasa, daga ɓuyan nasa. Sai ya ce fa yajidu indahu kalaman fi sirrihi, kaji, sai ya samu wani zance a wajensa a cikin sirrinsa. Sannan wa ya'lamu jami'a ma shahadahu fil halatayn, kuma zai san duk abin da ya gani a cikin halayyan nan, cikin yanayin nan guda biyu. Yace fa inda zalika, a wannan yanayin ne, ya ce yu'abbiru anhu bima arada, Allah zai yi masa magana da abin da ya ga dama. Sai ya ce fa hazihi, Shehu Tijani zai bayani, sai ya ce fa hazihi, wannan hiya mukalamatul awliya, hiya mukalamatul awliya, ita ce magana da Allah yake yi da waliyai, wahayi kenan. Magana da Allah yake yi da waliyai shine wannan dai, kuma shine yanayin da Sheikh Sharif Saleh yake bayani. Shine wato Sheikh Sharif Saleh ya fito mana da karatun tsantsa, ya fito mana da karatun tsantsa Sheikh Sharif Saleh. Wannan yanayin dai shine wahayi da Allah ke yi wa waliyai. Shine Shehu Tijjani ai ya ce a wannan yanayin shi bawa hakkaran kansa, har kaunu, komai komai zai
Ba ma ɓoya masa Abinda muna aikata baya ɓoyuwa gare shi, duk abin da dai muke yi yana nan.
shafe.
Sai dai akwai wata kuma ma'iyya wanda za ta shafe ta. Ma'iyyan da za ta shafe halitta ita ce kamar fitowar rana cikin taurari. Taurari suna nan da rana, kana iya ganin su, amma suna nan ko babu? Kana iya ganin su? To ma'iyyar zatiya ita ce wato tsananin hasken sanin Ubangiji wanda idan ya zo zuciyar bawansa sai zama ba kowa tare da shi, kamar yadda dai Annabi sallallahu wasu lokuta ba wanda ya isa ya zo kusa da shi. To saboda haka Shehu Tijjani yana magana.
Shine Shehu Tijjani yana magana ne kawai akan wahayi da ake yi wa annabawa, kuma abin ya fito gaskiya tartar, abin ya fito tartar. To kaga wannan kenan. To tanan shi yasa suka yadda da Salatul Fatih. Za mu zo in haska shi ma lamarin Salatul Fatih. In ka duba ka auna abin da suke faɗi, kawai yanayi ne su ce wahayi aka yi wa shi ma mai shi, shi ma mai shi annabi ne. Kawai abin da ya kamata su ce kenan. Duk za ka ga abubuwa da ya kamata mutum ya fahimci hakan, ya kamata ya fahimta, sun zo da shi sun bayyana. Mu koma to yanzu wannan abin da Shehu Tijjani ya yi bayani, ya ce ai Allah zai ji yadda bawa zancensa. Kaga Allah zai ji yadda bawa zancensa, Allah zai ji yadda bawa zancensa. Gashi Shehu Tijjani yana magana, ya ce Allah zai jiyar da bawa zancensa. Shehu Tijjani gashi ya ce i'lam, Shehu Tijjani ya ce ka sani, anna ma'ana mukalamati sufiyyati, lallai ma'anan maganar sufaye da suke yi da Allah, annallaha tabaraka wa ta'ala, lallai Allah wanda alkhairinsa yayi yawa ya ɗaukaka, iza rahima abdan, idan ya ji bawa, min ibadihi, daga cikin bayinsa, bisa ma'i kalamihi, da jin zancen Allah, Yace fa innahu yuzilu anhu al-hijaba. Shehu Tijjani ya ce lalle Allah zai yaye hijabi ga barin bawa. Wa yakhtafuhu an hissihi, Allah zai wabce bawa ga barin filin nasa. Hatta ya ghiba an kulli shay'in, har bawa ya faku gabarin dukkanin wani abu. Wata ghiba an wa hatta zatu, har zatin sama ta faku ta buya. Wala yadri, shi bawa din bai sani ba aina huwa, a ina yake. Fi zalika alhali, a cikin wannan yanayin. Yace summa yusmi'uhu Allahu min kalamihi, sa'an nan Allah ya ji yadda bawan zancensa, ma qassama lahu, abin da ya bashi, min ghairi harfin, ba tare da harafi ba, wala sautin ko sauti. Wahayi kenan. Gashi kuma Allah maɗaukacin sarki yana bayani. Allah yana cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyyun Hakim. Allah ya ce wa ma kana li basharin, ai bai kamata ba ga wani mutum, bu zai yiwu ba ga wani mutum, an yukallimahu Allahu, Allah yayi magana da shi. Amma nan gashi an tambayi Shehu Tijjani, shine daman tambayar ai. Kaga wasa'altuhu radiyallahu anhu anil mukalamati allati yadda'iha sufiyatu. To Allah kuma yana wa ma kana li basharin an yukallima Allah, Allah ya ce illa wahayan, sai dai wahayi, face wahayi. Aw min wara'i hijab, ko ta bayan shinge, ta bayan hijabi. To wannan shi waliyin fa ba ma ta bayan hijabi ba. Shehu Tijjani ya ce Allah zai yaye ma wannan ma hijabin. Kaga fa innahu yuzilu anhu hijaba wa yakhtafuhu an hissihi. Wato shi wannan ma hijabin Allah zai yaye. Wannan kuma Allah yana cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Shi kuma Shehu Tijjani ya ce fa innahu yuzilu anhu hijaba, Allah zai yaye ma hijabi ga barin bawa. Amma nan Allah yana Allah ba zai yi magana da wani mutum ba face wahayi, aw min wara'i hijab, ko ta bayan hijabi, aw yursila rasulan, ko kuma Allah ya aiko ɗan aike, fayu'iya bi idnihi ma yasha, sai wannan ɗan aike yayi wahayi abin da Allah ya ga dama da izinin Allah ɗin. Innahu aliyun Hakim. Malamai suka ce ai wa ma yanbaghi li basharin min bani adama, ai bai kamata ba, ba zai yiwu ba ga wani daga cikin ƴaƴan annabi Adam an yukallima wallahu, Allah ya yi masa magana, Allah ya yi magana da shi, illa wahayan, face wahayi, yuhi Allahu ilaihi, wanda Allah zai yi wannan wahayi zuwa ga wannan mutumin. Aw yukallimahu, ko kuma Allah ya yi magana da shi, min wara'i hijabin, ta bayan shinge, ta bayan hijabi, kama kallama Musa, kama kallama subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salam, kamar yanda Allah Maɗaukaki yayi magana da Annabi Musa min wara'i hijab ne fa. Amma nan gashi shi ba min wara'i hijab ba ne, shi waliyinsu. Fa innahu yuzilu anhu hijaba, Allah zai kawar da hijabi gabarin bawan, zai kawar da hijabi gabarin bawan. Amma nan gashi min wara'i hijab, malamai suka ce kama kallama subhanahu Musa alayhi salam, hatta Annabi Musa bai samu wannan matsayin na su Shehu Tijjani ba. Shi min wara'i hijab ne, shi kuma wannan fa innahu yuzilu anhu hijaba, Allah zai yaye ai hijabin ne saboda zai yi magana da waliyai. Aw yursila rasulan kama yanzilu Jibril alayhi salam ila al-mursal ilayhi, fayu'iya bi izni rabbi, sai yayi wahayi da izinin Ubangiji, la bi mujarradi hawahu ma yasha'u Allahu iha'ahu. Sa'annan kuma ya ce innahu ta'ala aliyun bi dhati wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi ila akhir ma qalu. To kaga yanzu a nan wannan ayar gashi Allah ya faɗi Bu zai yi magana da wani ɗan adam ba face wahayi. Wato ashe kuma ane muku wahayi. Aw min wara'i hijab, ko ta bayan hijabi kamar yadda yayi da Annabi Musa, amma sunan hijabin ma ake kawarwa, Allah yana kawar da hijabin ne sai ya wabta bawa. Aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko masa ɗan aike. To wannan aiko ɗan aiken zaka gani yanzu an aiko wa Sayyidul Bakari. Za mu je mu ƙara komawa cikin Jawahirul Ma'ani. Aw yursila rasulan ɗin nan, to tsaya kaga shi ma an aiko masa ɗan aiki. Mu ƙara koma cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga dai wa'annan abubuwan sun saba wa'annan ayoyin. In kuma ba su saba ba, ku zo ku gaya mana inda suka gaza sabawa. Kamar yadda Kozawai yake bayani cewa wai mu ba su su ringa bayani da kansu, wallahi ku zo ku yi mana bayani. To mu koma ka gani, Sheikh Ali wa Harazimi ya faɗi manzon Allah ya bashi labari. Kaga aw yursila rasulan fayu'iya bi idni ma yasha, to ya faru akan Sayyidul Bakari. Gashi inda Shehu Tijjani yake bayanin manzon Allah ya gaya masa Salatul Fati, tsaya ka gani. Gashi nan Shehu Tijjani in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke raba da Kitabur Rimah, juz'i na 1 shafi na 273, kaga gurin jan rubutun nan, sun maƙala shaikhu, sannan shehu ya faɗi radiyallahu anhu, ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama, ai manzon Allah ya ban labari, indi Shehu Tijjani, annaha, cewa ita Salatul Fati kenan, lam takun, bata kasance ba, min ta'alifil Bakari, lam takun min ta'alifil Bakari, bata kasance daga ta'alifin wallafawar Sayyidul Bakari ba, ai Salatul Fatih lima ughliqa ila akhirih kenan. Sai ya ce walakinahu, sai dai cewa shi Sayyidul Bakari din tawajjaha ila Allah, ya fuskanci Allah ne, muddatan tawilatan, wani lokaci mai tsawo, an yamna'ahu salatan ala nabi. Ina ganin haka ne, tsaya mu je shafi na gaba. Nan dai an yamna'ahu, da Allah ya bashi, an gane, salatan, wani salati, ala nabi, da zai ringa yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fiha, a cikin wannan salatin, sawabu jami'i salawati, akwai ladaddaki na dukkanin salatai gaba ɗaya. Wa sirru jami'i salawati, a cikin wannan salatin akwai sirrika na dukkanin salatai. Yace wa tsala talabuhu muddatan, Shehu Tijjani ce manzon Allah ya ce masa Sayyidul Bakari din neman sa da yayi ga Allah ya bashi wani salatin yayi tsayi wani lokaci, summa ajaba Allahu da'awatahu, sa'annan Allah ya amshi addu'arsa, roƙonsa da yayi. Fa'atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa. Fa'atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa, bi hadhihi salati, da wannan salatin, maktubatan, abar rubutawa, fi sa'ifatin minan nuri, a cikin takarda ta haske. Mala'ika ya zo masa da ita. Thumma qala shaykhu, sa'annan Shehu Tijjani ya ce radiyallahu anhu, ya ce falamma ta'ammaltu hadhihi salata, yayin da na lura na duba wannan salatin, na kula, na yi tintintini, na yi tadabburi ga wannan salatin, na lura, ya ce wajattuha, sai na samu wannan salatin yayin da na dube ta, ya ce la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ikati, wato ibadodi na dukkanin aljanu da mutane da mala'iku ba za su yi daidai da ita ba. Wato wannan salatin, muhallin shahid a nan cewa fa'atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa. Kaga can dai Shehu Tijjani ya tabbatar Allah yanayi wa waliyai wahayi, su wahayin nasu ma da Allah yake musu magana da su da Allah yake yi ya fi irin nasu Annabi Musa. Dan shi na Annabi Musa min wara'i hijab ne, shi kuma wannan waliyi Shehu Tijjani ya ce fa innahu yuzilu anhu hijaba, shi waliyin Allah zai yaye masa ai hijabin ne, Allah zai yaye masa wannan hijabin.
Wa yakhtafuhu an hissihi hatta yaghiba an kulli shay'in wa taghiba anhu hatta zatuhu, har zatin sama ta ɓuya. Yanda zai Sheikh Sharif Saleh ya ringa bayanin nan, ya ce har manzon Allah shi ma akwai yanayin da ba wanda ya isa ya matso kusa da shi. To haka ne su ma waliyan, wannan sanin Allah kenan, Allah yana zuba musu sirrika, yana magana da su. Shine abin da Shehu Tijjani ya ba da amsa. To kaga a can na Annabi Musa min wara'i hijab ne, ta bayan shinge ne, shi yasa ake cewa bai ga Allah ba. Amma shi a wannan yanayi Shehu Tijjani ya ce Allah zai yaye wa bawa wannan hijabin. Shi yasa zaka ga Sheikh Ibrahim Inyas cikin Kashiful Albasi an Faidatul Khatim Abul Abbasi da ya zo kan mas'alar ganin Allah sai yake cewa ai waliyai za su iya ganin Allah. Ya ce waliyai za su iya ganin Allah da wannan idan a nan a duniya. Haka ya faɗi, ya ce waliyai za su iya ganin Allah da wannan idan a nan a duniya. Ai ya ce saboda mai manzan Allah ai ya ga Allah, haka ya faɗi. To kaga in ka haɗa da wannan magana ta Shehu Ibrahim, ga wajen in ka haɗa da wannan magana ta Shehu Ibrahim, ku yi haƙuri in sa muku wannan magana, ga ta can a sama, ga ta can a sama, tsaya in karkatar da abin saboda ku fi gani, ga ta can a sama. Wannan magana ne na Shehu Ibrahim. Kaga daga nan yana magana ne akan ganin Allah. Shin waliyi zai iya ganin Allah saboda karama? Ga farkon mas'alan nan. Shin waliyi zai iya ganin Allah saboda karama? Kaga nan yayi nakalin abin da ke cikin Ar-Risalatul Qushayriyya ne. Kaga ya ce wa qala fi Ar-Risalatul Qushayriyya ma nasu faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatu Allah bil absar al yawma fi dunya ala ji'atil karamati? Shin ganin Allah zai yi a nan bil absari, kaga bil absari da idan dina, al yawma a nan, fi dunya a duniya, zai yi ala jihatil karamati saboda karama? Duk inda ka ji karama walihi kenan. Yace fal jawabu anhu anna al aqwa, ya ce amsa abin da yake mafi ƙarfi fiye a cikin sa annahu la yajuzu, cewa baya halatta li husul al ijma'i alayhi, li husul al ijma'i alayhi, saboda samun ijma'i akan hakan. Yace wa laqad sami'tu al-imama Aba Bakr bin Fawrak ya'ki an Abi al-Hasan al-Ash'ari annahu qala fi zalika qawlayn fi kitab ar-ru'ya al-kabir. Kaga intaha. Amma me mawqifin Shehu Ibrahim? Tsaya kaga mawqifin Shehu Ibrahim a baya shafi na gaba, a baya shafi na gaba, shafi na 152. Shehu Ibrahim ya ce qultu, ya ce ni na faɗi inji Shehu Ibrahim, wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ra'awu, ya gan shi, ya ga Allah din kenan, lailatul isra'i, daren da aka yi isra'i da shi. Sai ya ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Yace wa ma jaza, duk abin da ya yuyi ya zamanto mu'jiza ga annabi, to zai yuyi ya zamanto karama ga walihi. In dai annabi ya ga Allah, to waliyi ma zai ga Allah. Sai Shehu Ibrahim ya ƙara faɗaɗa abin, ya yi tafsilin abin, ya ce kai wala farka, babu bambanci, bainahuma, tsakaninsu, ai tsakanin karama da mu'jiza, illa ta'addi, ya ce sai dai ta'addi ala sahihil maqbuli. To kaga in ka haɗa da wali yana ganin Allah, to can kuma in ka haɗa da zancen Shehu Tijjani cewa Allah zai yaye bawa wannan hijabin, shine wato shi bawa zai faku ya zamanto babu shi, a shafe shi, Allah yana magana da shi, Allah ya wabce shi. To a sannan ne Allah ke zuba masa sirri. To za ka ga bayan ka gama wannan, sai ka zo nan kuma ganin mala'ikan. Mun gama wannan. Da nan ya ce fa'atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa bi hadhihi salati, da wannan salatin, maktubatan, a bar rubutawa, fi sa'ifatin minan nuri, a cikin takarda haske. To wani ya iya cewa a'a, zuwan ai mala'ika ai ba shi ke nuna mutum ya zamanto annabi ba. Sai ka ce eh, babu matsala, mu je a haka.
Idan ka samu yanda za ka je ka rubta mutum ya shiga rijiya da kansa, ka ce mun ji. Amma shi mala'ikan da ya zo, da menene ya zo? Da me wannan mala'ikan ya zo? Sai mu koma mu ce kai ɗan malikiya ne, to ka koma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Wannan mala'ikan da me ya zo mun ji, zuwa da mala'ika ba shi ke nuna mutum ya zamanto annabi ba, mun ji. Don ƙila ya ce ai ga sayyidatuna Maryam, ita ma mala'ika ya zo mata, ga kuma mutumin da ya tafi ziyara na ɗan uwansa, Allah ya aiko wani mala'ika, duka ce duk mun ji. Amma a ta'arifin annabta, shin idan mala'ika ya zo ma da wani abu wanda wannan abin ya ƙatadi taklif, kai baka zamanto annabi ba, sai mu ce ka zamanto annabi. In ka duba Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juz'i na 11, shafi na 112, ya kawo magana Imamul Qurtubi dangane da ta'arifin annabta. Yake cewa Imamul Qurtubi ke cewa inna lafzan nubuwati war risalati mukhtalifan fi asli alwada'i. Yace fa inna nubuwata, Imamul Qurtubi ya ce lalle annabta minan naba'i, daga annaba'u ne aka ciro abu. Yace wa huwa al-khabaru, shine labari. Yace fa nabiyyu, shi annabi, fil urfi, a urfi, a istilahi na malamai, huwa al-munabba'u min jihatin layi. Huwa al-munabba'u, ya ce shine abin bawa labari. Waye zai bashi labari? Min jihatin layi, ta ɓangaren Allah. Allah ya bashi labari bi amrin, da wani al'amari, ya bashi labarin wani al'amari, ya qatadi taklifan, wanda wannan al'amarin yake hukunta kallafawa, yake hukunta taklifi. Wato abin da shi za a bashi labari daga ɓangaren Allah ɗin ya qatadi taklifan, wato yana daga cikin al'ahkamu taklifiya, wanda al'ahkamu taklifiya biyan ne: imma an yakuna shay'u manduban, wa imma an yakuna shay'u makruhan, wa imma an yakuna shay'u mubahan, wa imma an yakuna shay'u wajiban, wa imma an yakuna shay'u muharraman. Wa'annan su ne al'ahkamu taklifiyya guda biyar. Wato Allah ya baka labari, an gane, a ba da labari, huwal munabba'u, shine abun bawa labari shi annabi, min jihatillahi. Imamul Qurtubi ya ce ta ɓangaren Allah. Kaga wannan in ka ɗauka ta ɓangaren Allah aka zo da Sayyidul Bakari, dan wa ya roƙa? Allah ya roƙa, Allah ya roƙa. Kaga walakinahu tawajjaha ila Allah, Allah ya fuskanta. Walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan, Allah ya fuskanta ko an yamna'u salatan ala nabi, Allah ya bashi wani salati ga annabi, fiha, a cikin wannan salatin, sawabu jami'i salawati, akwai ladaddaki na dukkanin wani salati, wa sirru jami'i salawati, akwai sirrika na dukkanin salatai. Kaga Allah ya fuskanta ko mujeto wa tsala talabuhu muddatan. Shehu Tijjani ce haka manzon Allah wai ya ce masa Sayyidul Bakari neman sa ya tsayi wani lokaci. Thumma ajaba Allahu da'awatahu. Kaga ajaba Allahu da'awatahu, sannan Allah ya amshi addu'an nasa, saboda daman aishi ya roƙa. Kaga to tunda Allah ne ya amsawa, Allah zai aiko fa'atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa. To in ka ɗau ta'arifin annabta na Imamul Qurtubi, annabi idan an ce annabiyu, ya ce huwal munabba'u, shine abun bawa labari min jihatillahi, ta ɓangaren Allah. Allah ya bashi labari. Shi ma Sayyidul Bakari Allah ya fuskanta, walakinahu tawajjaha ila Allah, ila Allah. Sannan kuma nan ya ce summa ajaba Allahu da'awatahu. Shi kuma annabi huwal munabba'u, shine abun bawa labari min jihatillahi, ta ɓangaren Allah, bi amrin, da wani al'amari, ya qatadi taklifan, da yake hukunta taklifi. To sai mu zo salatul fati.
Shin al'amari ne ya qatadi taklifan ko a'a? Dole dai ka sa salatul fati a cikin al'akamu taklifiyya dole. In ma dai ka ce wajiba ce, in ma dai ka ce manduba ce, alal aqal ka ce manduba ce, idan an yi akwai lada, alal aqal abin da zaka bata kenan. To in dai ka yadda in an karanta salatul fati akwai lada, to tana daga cikin al'akamu taklifiyya. Shi wanda aka bawa ba annabi ba ne. Eh, ba annabi ba ne a cikin shari'ar mu kenan yanzu, amma zahiri nan annabi ne. Karatun abin da yake ɗauke da shi annabi ne, amma mu a shari'a babu wani annabi bayan manzan Allah. Amma a karatun in ka ɗauka ka auna ka sa a sikeli annabi ne shi, amma mu a shari'a ba wani annabi. To kaga in ka ɗauki salatul fati alal aqal ka ce akwai lada. To in dai ka yadda in an karanta salatul fati akwai lada, tana cikin al'ahkamu takalifiyya. Dole dai. Daga ina take kuma? Daga Allah take. Wa ya zo da ita? Mala'ika ne ya zo da ita. Wa aka roƙa? Allah aka roƙa. Wa ya amsa roƙo? Allah ne ya amsa, ya turo mala'ika. To Imamul Qurtubi ya ce shi annabi, ya ce fannabiyu fil urfi, ya ce huwal munabba'u, shine abun bawa labari min jihatin layi, ta ɓangaren Allah. Salatul fati ma ta ɓangaren Allah ne. Bi amrin, da wani al'amari, salatul fati wani al'amari ne, ya qatadi taklifan, da yake hukunta taklifi. Cewa ko in kai akwai lada, in kuma baka yi ba ba za a yi ma azaba ba, ko ka duk in ka wannan ka cusa dai salatul fati wanda ya zo da ita da awar annabta yayi. Wannan kawai shine saƙon. Kaga da can sun ce ane wa waliyai wahayi, yanzu kuma nan bayan wahayi da ake wa waliyai, nan kuma yanzu gashi mala'ika ya kawo wani al'amari wanda wannan al'amarin yana daga cikin al'akamun takalifiya. Duk kuma wanda Allah ya bashi labari ta ɓangaren Allah, mala'ika ya zo ko ta wani ɓangare Allah ya gaya masa wani al'amari wanda wannan al'amarin ibada ne, to wannan mai shi annabi ne, kamar yadda salatul fati ya tabbata. Sa'an nan kuma sun ƙara fitowa sun yi bayanin cewa wannan salatul fati ɗin fa da ka gani daman daga Allah take. Wallahi sun yi wannan bayanin, daman daga Allah take. Shi yasa zaka ga salatul fati ba ta shiga waɗansu ma'aunai. Hatta waɗanda suke fitowa suke cewa ai salatul fati tunda an ce haƙƙa ƙadarihi ya fi kowane, wallahi jahilai ne. Wallahi jahilai ne, ba abin da ke cikin littattafansu ba kenan. To tsaya ka ga shi salatul fati za su fito su gaya ma daga Allah take direct, cikin dai littafin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabun Rima. In ka duba a'a wanda ba shi da hamish na Kitabun Rima, in ka duba gashi cikin shafi na 276, ya ce wasa altuhu, na tambaye shi, inji Shehu Ali wa Harazimi radiyallahu anhu, Shehu Tijjani kenan, an salatul fatih, dangane da salatul fatih lima ughliqa, li'annaha, saboda ita salatul fatih khaliyatun anis salam, babu assalam a cikinta, li'amrin, saboda wani al'amari aujabahu, da ya wajabta shi. Wannan Shehu Ali wa Harazimi ne yake tambaye Shehu Tijjani, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, wai Shehu Tijjani sai ya ba da amsa da faɗin sa, ya ce wa amma su'alukum, amma tambaye ku kun ga an salatil fatihi, dangane da salatul fatihi lima ughliq ila akhirih kenan. Yace fa innaha, lalle ita salatul fati, zai fito ya faɗi daga Allah take. Fa innaha, lalle ita salatul fati, fa waradat, ta gangaro ne minal ghaibi, daga gaibu, daga Allah kenan. Ala hadhihi kayfiyati, akan wannan kaifiya din haka ta zo, haka ta zo daga Allah yanda ka ganta ɗin nan. Sai ya ce wa ma warada minal ghaibi, abun kuma da ya zo daga Allah fa kamaluhu sabitun, cikar wannan abin tabbatacce ne, kamar yadda salatul fati Ba ka cewa me yasa ba a sa kaza a ciki ba. Dan an yi wa Shehu Tijjani tambaya ne, saboda me ita khaliyatun anis salami ce. To sai aka tambaye shi, sai ce to ai daga Allah take, abin da ya zo daga Allah da aka shi cikakke ne, cikarsa tabbatacce ne, shine wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun. Sannan kuma sai Shehu Tijjani ya ce kharijun anil qawaid al-ma'lumati, shi wannan abu da ya zo daga Allah fa ya fita, mai fita ne gabarin ƙa'idodi sanannu. Shi yasa duk mutumin da zai ringa gaya ma ai malaman Shafi'iyya sun ce kaza, wallahi jahili ne, jahili ne a ɗariƙa, ko kuma mai son zuciya, ba zai faɗi abin da shehunansa suka faɗi ba. Ita salatul fati al'amari ne kharijun anil qawa'id al ma'luma, mai fita ga barin ƙa'idodin da aka sani. Duk wata ƙa'ida da ka sani salatul fati ta fita. Laysat min ta'alifi mu'allifin, kaga ita ba daga wallafawar wani mawallafi ba ne ba fa. Sai ya ce wa wara'a hadha, abin da ke bayan wannan, anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu alaihi wasallam fi salati al-khaliyati min as-salami. Yace abin da ke bayan wannan, lalle kaifiyoyi waɗanda suka zo daga manzon Allah wanda babu salam a ciki na salati. Yace wahiya kayfiyatun, ya ce wahiya kayfiyatun nabawiyatun muta'abbadun biha. Yace wahiya kayfiyatun, su wannan kaifiya ne nabawiyatun na annabta, muta'abbadun biha, kawai bauta ake yi da su, wato ghairu ma'qulil ma'ana ne, kawai bauta ake da su. Sai Shehu Tijjani ya ce falaltifata, falaltifata, babu waiwaye fa, ba a waiwayawa lima yaquluhu al-fuqaha'u, ga abin da malaman fiqh suke faɗi. Shi yasa jahili ne zai zo ya ringa ai an ce haqqa qadarihi, ai malaman Shafi'iyya sun ce ai salatin da yafi shine wanda a alfaz ɗin nasa aka yi alfaz waɗanda kaza kaza ta hanyar ma'ana. Wannan duk jahilci ne, salatul fati baya shiga wannan, inji Shehu Tijjani. Shine Shehu Tijjani ya ce falaltifata, ba a waiwayawa fa, ba waiwaye lima yaquluhu fuqaha'u, ga abin da malaman fiqh suke faɗi, ba a waiwayawa game da salatul fati fa. An gane? Sai ya ce kuma wa khasiyatul fati lima ughliq ilakh. Yace a taƙaice dai shi salatul fati fa dan kaji amurin ne, wani al'amari ne shi salatul fati, amurin al'amari ne ilahi na Allah, al'amari ne na Allah shi, la madkhala fihi lil uquli, ba a shigar da hankula cikinsa, hankula ba su da mashiga cikin lamarin salatul fati. Ka ce wai an ce haƙƙa ƙadarihi shi yasa ai tafi kowanne falala, wannan jahilci ne a ɗariƙa, jahilci ne. Ga abin da Shehu Tijjani ya faɗi nan. Hakan sannan Shehu Tijjani ya ci gaba da yin bayani, ya ce falau ƙaddarta mi'ata alfi ummatin fi kulli ummatin mi'atu alfi qabilatin fi kulli qabilatin mi'atu alfi rajulin wa asha kullu wa'idin minhum mi'ata alfi amin yadhkuru kullu wa'idin minhum fi kulli yawmin mi'ata alfi salatin ala nabi sallama min ghairi salatil fatih lima ughliq wa jama'ata thawaba hadhihi al-umami kullaha fi muddati hadhihi sinina kullaha, har dai zuwa ƙarshe. Shehu Tijjani bayan ya gama sai ya ce fa innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Sai ya ce kuma har dai zuwa ƙarshen abin da ya kawo. To kaga in ka duba a dainan karatunmu ya tabbatar Sheikh Sharif Saleh ya faɗi ana yi wa waliyai wahayi. Allah yana yin magana da su, ya musu wahayi. Wahayin nan su waliyan ba min wara'i hijab ba ne, su ba wannan ba ne. Yanda kaga yanda Sharif Saleh ya faɗi haka Shehu Tijjani yake bayani. Sannan akwai wani malami ɗan ƙungiyar Izala, wani malami ɗan ƙungiyar Izala za mu zo kansa, wani something Malam Ibrahim Aliyu. Wallahi Malam Ibrahim Aliyu, idan ɗariƙa zaka koma, ka koma ɗariƙa, ba abin da zai cutar da ahli sunna. Idan ɗariƙa kake so ka koma, komawa ka ɗariƙa.
Ba abin da zai cutar da ahli sunna. Amma wa'ansu zantuka da kake yi za mu zo mu haska ka. Za mu zo mu haska ka. Daga cikin bayanan da yake yi daidai wannan gaba, bayan na gama karanto abin da zan karanto, daidai wannan gaba yana bayanin cewa wai abin da muke wai zargin 'yan ɗariƙa da su ai ba wa'yansu abubuwa ba ne kawai illa wai wannan illa maulidi. Bayan maulidi sai menene? Sai taron suna. Bayan taron suna sai kuma addu'ar sadaka uku. Yanzu da Allah kai ka taɓa gani na a nan na zo na sa kyamara ina cewa ai addu'ar uku kaza kaza? Ka taɓa gani na na zo na sa kyamara ina bayani akan taron suna? Gwara ma maulidi. Shi ma maulidin sai sun ɗauko zancen Ibn Taymiyyah sun murɗa, sa'annan mu zo mu haska ko sun zo sun yi wata magana. Ƙadiyar maulidi ma tattauna ta ni da na yi, ni na san na yi shine Prof Ibrahim Makari da ya zo ya ce ai dukkanin kaza kaza wanda baya maulidi ba masoyin manzan Allah ba ne, ba musulmi ba ne. Shine na yi halƙoƙi akan maulidi. Haka kuma na cewa da suka yi ai Ibn Taymiyyah ya ce wanda ya maulidi akwai lada. Shi yasa idan zaka koma ɗariƙa ka koma wa ka ɗariƙa. Kuma duk abubuwan da kake kawowa yanzu cewa ai da an yi zafi, wai ka ji hadda cewa wai wani wai ɗan izala, wai an zo an ce masa wai an raba inda ake binne mamata. An raba inda ake binne ai mamata wai na 'yan ɗariƙa daban, wai sai ce wai saura kasuwa. Waye ya faɗi? A wane waje akai? Wane malami ne? Waye ya faɗi wannan abu? Shi yasa wato ahli sunna fa dole sai mun tsaya sunna kawai. In mutum ya kauce mu ma mu kauce kawai, mu bi ta kansa, ba ruwan mu, ba mu da alaka da kowa sai ta addini. Wallahi in ka zo da shubha cikin al'umma za mu bi ta kanka ne kawai. Babu ruwanmu da kowa. Idan ɗariƙa za ka yi ɗariƙarka kawai, wannan shine abu. Shi yasa tsaya in ɗan danna shi a daidai nan. Kaga yanzu na karanto cikin littattafai sun ce ana wa waliyai wahayi, na karanto gashi maganar salatul fati ƙiri-ƙiri, kaga dai wahayinta akai. To amma tsaya ka ji abin da yake cewa akwai aƙidar kowa Allah za mu zo. Tsaya ka ji abin da yake cewa wannan shubaha kake ba su. Tsaya in sa shi yayi bayani.
Dai yadda muke tsananta
Tsaya in sa shi yayi bayani.
Yayi yawa. An fahimta ai ba nukuta bace da ta shafi aqida. Inda cewa suka yi Allah na ko ina, wahdatul wujudi, mutum ya faɗa ka karara sai ka fiskance shi, shi da ya faɗa abun ka ce to wannan aqida kafirci ce, mai aqida nan ma kafiri ne. Aqida komi Allah ne kuma kowa Allah ne. Amma mun sha jin yan ɗariƙa malaman su suna fitowa suna inkari ga wanda suke cewa kowa Allah ne, komi Allah ce, wannan baya cikin tafiyan ba mai da wannan ba. Idan mutum ya kore wa kansa ya ce bai tafi ba, alhamdulillah, yanzu ya rage maka aiki. An fahimta yi maimakon ka fuskanci mutane da yawa ka ce kafirai ne ku ta rigima, sai ya zama na ɗayan nan ka tasa gaba, shi ma wancan zai zo ya tasa ka, ya taya ka a tasa shi gaba. Kuna fahimta wannan jama'a? Amma dai mu san abin da muke yi, dan kawai mutum na taron suna ka bi ka tsane shi iyakaci ko
Kaga wannan abu da ya faɗi shubaha ce. Wannan abu shubaha ce. Wannan abu shubaha ce. Zan kuma haska za ku fahimta. Yanzu ni da na karanto cikin littafinsu a yanzu, shin wani ne zai zo da molanka kawai ya ce a ai mu ba ma faɗi shikenan yayi kawai? Wallahi sai yayi min bayanin gurin da na karanto. Mutukar wannan sai yayi min bayanin, in ma ya ce sharri aka yi wa Shehu Tijjani ɗaya kenan, don haka Shehu Tijjani bai faɗi ba, ya ce dassi aka yi masa. In ma kuma ya ce ni ne ban gane ba. In yayi da awar ban gane ba, wallahi sai ya ganar da ni, sai ya yi min bayanin abin da ake nufi. Amma kawai shi kenan mutum wai ya je wai daga baya wai a mu ba aqidan mu kowa Allah ba. Kai da Allah daman ka taba ganin an kama ɓarawo, ga baban ɓarawo yana kakku da ke shi ɗana ne ɗana ne. Ai ba zai nuna ya san shi ba tunda ya zo hannu. Shi yasa wannan abu shubaha ne, shubaha ne wannan abu. Sai sun mana wannan bayanin.
Ko kai in zaka iya kare su, sai kai mana bayanin abin da muka karanto cikin wannan littafin. Sai kai mana bayanin me ake nufi da abin cewa ana wa waliye wahayi. Me suke nufi, sai ka zo ka yi mana bayani ko ba a cikin littafin ai yake ba. Amma wannan shubha ce cewa wai ai sun ce tunda sun fito sun kore, a zuwa za su su ƙaryata littafin, su ce Shehu Tijjani kaza ne, ko su ce ƙarya aka yi wa Shehu Tijjani, ko su ce mu ne ba mu fahimta ba, su yi mana bayani. Haka kuma Koza ya yi bayani, amma kawai wai su ce ai wai su ma suna korewa. Koza ya yi bayani, Koza ya ma fi ka iya bayani ma ashe. Wallahi Koza ya ma fi shi iya bayani. Shi yasa kana jefa waɗansu abubuwa cikin al'umma.
Diba inda za mu fahimci juna.
Za mu ji.
Abinda suke zuwa suna karantowa na littattafanmu, su bar mu mu yi bayani da kanmu. Ƙila za a fi fahimtar mu. Ba su zo su yi ta canza mana ma'ana ba. In suka yi haka, za a daina ɗaukar nasu littattafan ana musu tonan silili. Yanzu misali.
To kaga wannan bayanin da ko zai yi kuma shine daidai. Shi yasa ai in muka zo muka yi karatun sai mu ce ku zo ku yi bayani. Mun hana ku yin bayani ne? Wannan bayanin da ko zai yi, kaga dai ɗan ɗariƙa ne, ko mu bar su su yi bayani da kansu. Ai ba kwa bayanin.
Diba inda za mu fahimci juna. Abinda suke zuwa suna karantowa na littattafanmu, su bar mu mu yi bayani da kanmu. Ƙila za a fi fahimtar mu. Ba su zo su yi ta canza mana ma'ana ba. In suka yi haka, za a daina ɗaukar nasu littattafan ana musu tonan silili. Yanzu misali.
To kaga wannan abu ai mu in kuka ɗau namu ai muna bayyana jahilcin ku.
Dai yadda muke tsanantawa yayi yawa. An fahimta ai ba nukuta bace da ta shafi aqida. Inda cewa suka yi Allah na ko ina, wahdatul wujudi, mutum ya faɗa ka karara sai ka fiskance shi, shi da ya faɗa abun ka ce to wannan aqida kafirci ce, mai aqida nan ma kafiri ne, aqida komi Allah ne kuma kowa Allah ne. Amma mun sha jin yan ɗariƙa malaman su suna fitowa suna inkari ga wanda suke cewa kowa Allah ne, komi Allah ce, wannan baya cikin tafiyan ba mai da wannan ba. Idan mutum ya kore wa kansa ya ce bai tafi ba, alhamdulillah yanzu ya
Kaji. Daman ta yaya fasadin mutum ya bayyana cikin al'umma zai zo ya ce wa ya yadda wai da abin? Shi yasa wato abubuwa haka, shi yasa kaga wannan bawan Allah ɗin na fahimce shi. Wato akwai waɗansu abubuwa da yake shigowa da su. Akwai abubuwan ma da an yi an daina a da. A da aka yi wannan shirman, an yi an daina, amma yanzu dawo da su yake yi. Kuma abin da na fahimci abin yanda ya wannan, dan ina da wani bidiyo nasa, in ka ji yanda yake caccakar 'yan izalar Jos, kai ka zaci waɗansu 'yan bid'a ya samu mushrikai. Wallahi zan zo in yi muƙarana da abubuwan da yake faɗi. Daman yaya za su ce ai aƙida su ce, tunda muninta ya bayyana? Yaya za su ce aƙidar su ne, tunda kowa ya gane kafirci ce? Yaya za su ce? Daman ai dole su kore, amma su mana bayanin littattafan yanda ko zai yayi bayani, mu ba su su yi bayani shine. Amma dan wani ya fito ai ya ce shi ai ba a to yanzu 'yan shi'a, wa'yansu munafukan shi'a da suka zo suna ba ai su ba sa zagin sahabbai, yadda kuka yi ba sa zagin sahabban? Yadda kuka yi ba sa zagin sahabban? Shi ma da yake ai magana ai bai yadda 'yan shi'a ba sa zagin sahabbai ba, kuma akwai wayanda suka fito. Akwai wayanda suka fito suke cewa su ba sa zagin sahabbai. Shi yasa in ɗariƙa za ka shiga, ka shiga ɗariƙa kawai shi ne. Irin su ne Khalif Tu'raf. Idan so kake a san ka, ba wai sai ka zo ka sassaɓa ba. Har yanzu ni dai ban taɓa jin wata matsala ta karatu da ka sa ka zo ka tattauna ba har yanzu. Su kuma jama'a yanzu burinsu kawai ka zo ka tattaki gwamnati, ka yi kaza, kawai shikenan ka zama malami. Amma matsala ta karatu in ga kasa, ni wallahi ban taɓa ji ba. Wallahi ban taɓa ji ba. Ko karatun da kake yi iyaka wannan surutan ne ake yankewa a sa a social media, oho. Amma ni dai matsala ta karatu dai ban taɓa ji ba ni. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Dan haka yanzu abin da ya faɗi wannan shubaha ne. A'a, sai an mana bayanin nan. Wani ya fito a gefe ya ce shi baya faɗi, ba ruwanmu da su littafin. Yanzu dan Allah da me ya kamata a yi wa musulmi alƙalanci? Da aikin da yake ko da littafinsa Alƙur'ani?
Da menene ya kamata a yi wa musulmi hukunci? Da littafinsa. Mu ma yanzu da littafinsu muke musu hukunci. Wani baya faɗi ba wannan, babu ruwanmu da shi. Ba shi muke ba, ai ba shakhsiyat muke wayyaka ba. Eh, babu ruwanmu da shi, amma sai mun karanto. Shi yasa mafi sauƙi ka ce su zo su yi mana wannan bayanin abin da muke karantowa, ko kuma a kai ka zo kai mana bayanin abin da ke cikin wannan abu kawai, shi kenan wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da ya sa na ɗan haska shi kenan. Shi yasa dai a nan dai topic ɗinmu ya tabbata ane wa waliye wahayi. Idan ko mutum zai iya karewa sai ya zo ya ce gashi zai iya karewa, sai na bashi dama. Yanda ko za a yi faɗi shi kenan, mu ba su su yi bayanin littafinsu. To Shehu Tijjani nan da aka yi masa tambaya, Allah yana magana da sufaye da waliyai, in ya tashi sai ya ɗauke hijabi gabarinsu. Eh, sai Allah ya wabce su gaba ɗaya, kauni da komai, har karan kansu ma ya gushe, su daina wannan. To ku zo ku yi mana bayani, ku zo ku yi mana bayani ko za ai daman ba mana ku yin bayani ba. Ai dalili in mun fito mun bayyana batan ku ga al'umma, daman dalilin zuwan kenan. Ku zo, mun riƙe ku, mun ce ku zo, ku zo ku yi bayani. In kuma ba ku zo ba, haka za mu ta fitowa muna bayyanawa. Don zuwa kuke ɓoyewa ta ƙarƙashin ƙasa kuke cusawa al'umma.
Dai yadda muke tsanantawa yayi yawa.
Ta ƙarƙashin ƙasa kuke cusawa al'umma aƙida.
An fahimta ai, ba nukuta ba ce da ta shafa
Ta ƙarƙashin ƙasa kuke yi, sirri ne kuka ce, haka kuma kuke yi, sirri ne. Kafin a farga kun mayar da mutane ‘yan kowa Allah ta ƙarƙashin ƙasa. Yayin da wani wawa ya zo ya bayyana, to ta yaya mahaukata ne ku za ku ce ai wai aƙida ku ne? Dama ai abin da za ku faɗi kenan. Shi yasa kaga irin wayannan malaman, mu ba ruwanmu da kowa, kowace duk wanda ya yaƙi sunna wallahi sai mun yaƙe shi, kowaye shi, babu ruwanmu da kowa mu. In za ka ji haushin mu, Allah ya baka haƙuri, amma mu ba mu san ka ba.
Aƙida inda cewa
Don haka wannan shine abin da yake faruwa. Zan buɗe layi. Eh, abin akwai takaici wallahi, akwai takaici, abin akwai takaici wallahi. Kaga malami yana da awas sunna, amma ta ƙarƙashin ƙasa yana zuwa. Allah maɗaukacin sarki ya ji kan Malam Jafar. In dai ai ya ce inda ka ji ɗan bid'a, malamin bid'a bai yage baki akan ka ba, ya ce wallahi shirme kake. Kuma wallahi haka ne, wallahi haka ne abin da Malam Jafar ai ya faɗi. Ko za hayyabansa yake, to da kai da kozan kakaf sai mu haɗa ku. Babu ruwanmu da wani, ba mu ba mu da alaka da kowa sai ta Allah da manzansa. Wallahi in ka ji raddin da ya ringa wa 'yan izalar Jos, kai ka ce su ne ma 'yan ɗariƙar. Amma 'yan ɗariƙa sai lalla, wato mu ba ma wai buƙatar ko ka yabe mu ko mun yi suna, ba ruwanmu da wannan abu. Zan zo in yi karatu a kanka, zan zo sai na haska ka, kowa ya ganka. Dan wa'insu ahli sunnan suna ganin a ai wa ai wani abin kirki yake, ai wani gaskiya yake faɗi, wani gaskiya. Hatta tasawurin mas'alar baya tasawurinta yanda ai ya kamata. Haka kwanaki ya ce wai a nan gwara wai 'yan ɗariƙa, wai 'yan ɗariƙa bura ka same su suna raina manyansu ba, suna raina ai jagororinsu da shewunansu, amma ai ahli sunna ne. Wanda da rainin da guluwun duk gaba ɗaya ba wai abin yabo ba ne. Da wanda ya ƙetare iyaka ga girmama wani shehu, wani malami, har ya bashi matsayin Allah, da kuma wanda ya raina wani malami, duk ba gwara. Kai ta wani abun ma nisbi ne wallahi, da kai guluwi ka ba wa mutum matsayin Allah ko matsayin manzan Allah, gwara ka raina shi mai shi ma ta wani ɓangaren ma. Shi yasa za mu zo mu karatu a kanka sosai, sai na haska wa al'umma kai. Kaga a nan wai yana faɗi ai akwai waɗansu waɗanda suke cewa wai menene, wai ai aƙida kowa. A'a, bayani za su yi mana abin da Shehu Tijjani yake faɗi. Zan zo akan kowa Allah a cikin Jawahirul Ma'anin, zan zo na yi zama akan wannan. A'a, bayani za su yi mana yadda ko zai faɗi. Eh, kaza kaza kuke nufi, ba kowa Allah ba. Yanzu nan da na karanto, Shehu Tijjani yana Allah ya wa waliyai magana, Yana magana da waliyai suna jin zancen Allah ba tare da harafi da sauti ba. Suna jin zancen Allah. Gashi Allah yana wabce su har zatinsu ma komai har kauni gaba ɗaya sai su ji ba sa ji Allah ya yi magana da su. To yanzu in wani ɗan Tijjaniya wai ya zo ya ce shi ai wannan ba aƙidarsa ba ne, ina ruwana da shi? Sai in daina karantowa in ce aƙidar Tijjaniya ne wannan? Ina ruwana da shi? Ina magana ne da Shehu Tijjani ba da shi ba. Shikenan kuma ta yaya ma zai ma fito wai ya ce wai aƙidarsa ne? Kai ka taɓa ganin mahaukacin da zai ce kowa Allah wai aƙidarsa ne a cikin masu hankalinsu? Ta yaya ma za ma su zo ma su ce wannan? Shi yasa yadda ko zai yi bayani, wallahi bayanin ya mafi na wancan malamin, cewa a ba su su yi bayanin littafinsu da kansu. Wallahi wannan bayanin ya fi. Wannan bayanin ya fi. Bayanin ko zaba wallahi ya fi na wannan ahli sunnar, wallahi ya fi nasa. Kai Malam Ahmad yana kira. Wannan shine abin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Likitan mahaukata.
Akramaka Allah, Allah ya taimaki Malam Ahmad, barka da zuwa.
Allah ya kara mana lafiya Malam.
Allah ya ƙara mana baki ɗaya Malam Ahmad. Professor na Jawahirul Ma'ani. Professor na Jawahirul Ma'ani.
Ka ta wani da yake muka kai wannan malami da ka haska shi nan.
Na'am.
Ina da karatu gudu wallahi na saukar na aje na to zan hawa da shi.
A wallahi Allah ya kamata
Allah ya sa gashi ka dan hasko shi.
Allah ya kamata mu haska shi sosai kwa, gaskiya ne.
A zan haska shi wallahi tabbas na yi na faɗa ya ce man tallama min ghairi fanni ya tabil ajaibi.
Wannan shine gaskiya ne.
Kai da kai kana magana wai ba masana akira ba ne. Wai ba masana akira ba ne. Akwai wani karatu shi na naji yana cewa wai masana mu da su wai kawai maulidi ne kawai. Da zikirin bayan sallah wai shine masala mu da yan tareka.
Wai yazi billahi. Kai.
Wala ba ki ka kun ba ke wannan magana nan na da karatu guda huɗu na ji na saukar na aji kuma wallahi zan haska shi don yana da masala sosai, yana kawo shubuhoyin da ba kai ba gindi, kuma shi bai maran fil din ba kwata kwata ko kibulan bai ɗauka ba wallahi tala ya zo na cakuda.
Wallahi na fahimci abin da yi. To Allah dai ya sa mu dace, amma yana da kyau mu haska shi. Ni ma yanzu ba ai a yanzu ni ma ba na haska shi ba ne.
Wajibi ba kan mu na gani.
Allah wallahi nan ya kamata mu haska shi kowa ya gan shi. Shine abin da yake faruwa.
Ya yi da alkanu, Allah ya kara ɗaukaka. Shukran, barakallahu fikum.
Amin amin shek, amin shek, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin abin da yake akwai kenan. To da haka babu ruwanmu da wani wai ɗan ɗariƙa wai da zai zo ya ce ko kaza shi, a'a zo kai mana bayanin abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Yanda kaga Koza yayi bayani, kuma Koza faɗi yayi a baki, kai ka taɓa ganin ɗan ɗariƙar da muka karanto cikin littafinsu ya koma baya wai ya ce ai ga abin da ake nufi? Kai da Allah ka taɓa gani? Da Allah ka taɓa gani yanzu nan da na karanto cikin Jawahirul Ma'ani ane wa waliye wahayi? Wallahi sun matallahi ba za ka ga wani ɗan ɗariƙa ya zo ya karanto ya ce kaza ake nufi ba. Ba za su yi ba. Ai dama muna zuwa ne ai mu karanto mu ce gashi abin da shehun ku ai ya faɗi, mu ba ku dama ku zo ku yi bayani. Abin da ya faɗi ƙarya ne, wallahi abin da ya faɗi ƙarya ne, ba sa bayani. Wai a basu su yi bayanin kayansu da kansu, wallahi ba sa yi, ƙarya ko zai yake. Za ɗan ƙara sa shi ya ƙara yin bayanin mu ji. Tsayin sa shi ku je ƙara bayani.
Suke zuwa suna karantowa na littattafanmu, su bar mu mu yi bayani da kanmu. Kila za a fi fahimtar mu. Ba su zo su yi ta canza mana ma'ana ba. In suka yi haka za a daina ɗaukar, su bar mu mu yi bayani da kanmu. Kila za a fi fahimtar mu. Ba su zo su yi ta canza mana ma'ana ba. In suka yi haka za a daina ɗaukar nasu littattafan ana musu tonan silili. Yanzu misali.
To mu idan kun ci gaba da ɗaukar namu, ai in mu kuka ɗau namu zuwa muke nan mu haska ku. Babu wani a cikin ku wanda Ya shiga cikin littafin Ibn Taymiyyah ya canja, ban zo nan na haska shi ba. Babu kakaf, babu kakaf. Zuwa kuma nake in karanto gurin da kuka karanto, in ce ƙarya kuka yi, jahilci kuka yi, ba ku fahimta ba. Na yi ya fi a irga, ba wata matsala ɗaya ni da na sani a sani na da ba ku ɗauko kun ce kaza na ba ku amsa ba, babu. Amma mu yanzu in muka yi, ba wata ɗaya da muka zo muka sa muka haska Jawahirul Ma'ani muka ce Shehu Tijjani ya ce kaza, kuka zo kuka ce ba haka ake nufi ba, ƙarya ne, babu ita. Babu, totally babu. In kuma akwai ku kawo. Shi yasa na cewa wai a ba su su yi bayanin kayansu. Shi kuma wancan malamin mai ba su mafaka, wai ai kaji idan suka zo, a'a wai ba haka wai za a batun da sun ce to daman mahaukata ne su za su ce ai aƙida su ne, ai sirri ne, sirri ne daman. Ai wanda suke bayyana wa wawaye ne. Shehu Ibrahim cewa yi iyakun wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, ya ce fal wajibu katmul asrari. Sirri ne ai daman, wawaye ne suke bayyanawa. To bayan sun bayyana, wato kana jira har sai sun zo sun ce ai aqidan mu ɗaya, ai ta ƙarƙashin ƙasa ake yi. Kuma wannan shine ma Allah na tuba a zo haka. Kuma ɗaya daga cikin su ai ya faɗi haka, ɗaya daga cikin su ai ya faɗi haka, ɗaya daga cikin su ai ya faɗi. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Idan haka wannan shine abin da muka karanto, wannan shine abin da muka karanto cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani. Zuwa za ku zo ku yi mana bayanin ta yaya aka yi kuka samo a musulunci Allah ya ne wa waliye wahayi, ta wace hanya, ƙaƙa aka yi aka tabbatar da wannan. Ƙaƙa aka yi Allah ya ne wa waliye wahayi, ta wace hanya, ta yaya? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan kuma ta wajen ɓangaren littafin Jawahirul Ma'ani shi ma gashi. Assalamu alaikum. Idan ka zan sa wannan ɗin kira da Allah. Zan sa number waya. Abin akwai ban takaici, wallahi akwai ban takaici, akwai ban takaici. Ga number waya nan zan sa. Ga number waya nan. Ga number waya nan zan sa. Akwai wa'ansu wayanda suka ɗan kikkirawo. Ga wani nan ina ganin daga ganinsa ɗan ɗariƙa ne. Ga littafinsu. Su ne daman za su yi bayani. Gashi ina kiransa. Gashi ina kiransa. Wa daga ganin alama ɗan ɗariƙa ne. To ina kiransa. Ku bari ya ɗauka. Ku bari ya ɗauka, ina kiransa, ku yaƙuri. Ɗan uwa kuma kai da kai kira. To wallahi na kira shi bai ɗauka ba, amma kira yayi. Kira yayi. Na kirawo shi bai ɗauka ba, kira yayi. Na kira shi amma bai ɗauka ba. To ku zo ku yi bayani da kanku. Mu dai a musulunci ba wani da Allah ke wa wahayi wai ya ji yadda shi. Wahayin ma da ake yi ma maganan ma har ta fita Annabi Musa. Shi Annabi Musa min wara'i hijab ne. Shi kuma nan Shehu Tijjani ce fa innahu yuzilu anhu al-hijaba wa yakhtafuhu an hissihi hatta yaghiba an kulli shay'in wa taghiba anhu dhatuhu. Haka Shehu Tijjani ya ce. Wato yanda Allah zai yi ma maganar sai Ya zamanto hatta kai karan kanka ka daina filin ɗin kanka, Allah sai ya wawwabce ka. Sa'annan kuma daga can sai ya ce summa yusmi'uhu Allah ta'ala ma qassama lahu. Sa'annan Allah ya ji yadda shi. Summa yusmi'uhu Allah ta'ala min kalamihi ma qassama lahu min ghairi harfin wala sautin. Haka Allah zai ji yadda shi. Wahayi kenan. Wahayi kenan. Haka Allah zai ji yadda shi. Kuma Sheikh Sharif Saleh ya fito yayi bayanin yanayin. Yace haka ma manzon Allah yana shiga cikin yanayi da wani baya iya kusantarsa. Yanayin wahayi ne. Su ma ane musu wahayin. Hato wannan mu karatu ba mu san shi a cikin musulunci ba. Kuma ku ne masu cewa Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. To mizanu shar'i din ne ba a isa ai mana wayo a ciki ba, ku zo ku auna mana. Ga wani fa na ga yayi kira dan dariƙa ne, amma kuma na bi shi ya ƙi ya ɗauka. Gashi ina kiransa. Gashi nan fa na ga hoton Sheikh Sharif Saleh, kuma wallahi na ga wani ahli sunna sai na ɗauke shi shi. To ƙila yana nan yana kallo na ta gefe. Wannan ma izza sunna ce. To in ya ga dama ya bugo na ɗauka kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa ka wannan ka sake bugowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Yan na sa number waya fa. Na'am, dan wadawa muke magana? Na'am. To dan wa kana da matsalar network, ka sake kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wala Alkanawi, likitan mahaukata.
Akaramuka Allah kenan. Allah ya taimaki malam Kakisu. Na'am.
Malam, ya karatu?
To alhamdulillah malam, gashi muna dan tabawa.
To masha Allah. Ai malam, wannan magana ta magana ko da ya faɗa. Cewa ku dinga ƙyale mu muna bayani da kanmu. To ai wato abin ne akwai abin dariya.
Ah wallahi akwai abin dariya.
Idan kuna da ta cewa a bayanin da za ku yi da kanku ko? Lokacin da aka dasa karatun, wallahi sai ku bugu. Ku ce nan wajen da aka karanta ba haka ba ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne.
Gaskiya ne.
To amma kun ɓuya, ku ba ku karanto inda aka karanta ba, kun ce ga yanda yake.
Gaskiya ne.
Kuma an karanta wa al'umma, idan kun ajiye wanda kuke so ku mai da shi 'yan haƙiƙan nan, sai ku karanto musu su zo kuma fili su ta bayyana wa jama'a.
Gaskiya ne.
To kaga ya kamata a fahimci wannan. Malam, sa wani wai kamar wai ahlus sunna ne dan wai zan ce.
Eh, amma akramuka Allah
dan ba yanda za a yi ahlus sunna.
Eh, amma malam da yake da wannan mun dan ba da wani ɗan misali ne, za mu zo mu yi karatu a kansa sosai, ina tattaro.
To shi kenan, to mu je cikin karatu da kai bayani akan wahayi.
Na'am.
Malam Alkanawi.
Na'am malam.
Da ake wa waliyai na ɗariƙa. To wannan kaga shi yasa kwanaki da ka taɓa yin wani karatu.
Na'am.
Kace wanda ya zo da Jawahirul Ma'ani da'awar annafta yayi.
Eh, a wanda ya zo da Salatul Fati.
Kaga ai ba wanda ya iya karewa. Wanda ya zo kai da Salatul Fati.
Na'am.
Da'awar annabta yayi. Kaga in ka kalli ta'arifin annabta da kuma yanda mutum yake zama annabi da kuma abubuwan da suke kewaye da annabta din, za ka ga wanda ya zo da Salatul Fati ai ba abin da bai ɗabbaka ba a ciki.
A gaskiya babu sam.
To wannan shi to faɗin cewa Malam Alkanawi tu ane musu wahayi, wallahi malam da nake karantawa waliyan nan nasu fa ko Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, yace waliyansu fa idan suka yi fana'i cikin zatin Allah ko cikin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da suka faɗa Allah ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ma'ana suna yin magana da zancen Allah.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Sheikh Ibrahim Yas ya faɗa a cikin littafinsa Kashiful Ilbas.
Gaskiya ne.
Ko Kashiful Ilbas. Yanda yake cewa wa rubbama takallama al'arifu fi nazmihi aw ghairihi ala lisanil haqqi tabaraka wa ta'ala. Yace yaso da yawa takan iya yi kaga arifi a cikin waƙensa ko kuma a cikin maganarsa ya yi magana amma akan harshen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa rubbama takallama ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wani lokacin yakan yi magana ma akan harshen manzon Allah. Wa rubbama takallama ala lisani al-qutubi fa yazunnu ba'dhum anna dhalika ala lisanihi. Fa yubadir ila inkarihi fa yake kada wani ya tunanin cewa arifin nan da yake magana akan harshen yake magana, akan harshen Allah yake yi, akan harshen manzon Allah yake yi. Kada kai ƙoƙarin inkarin sa, ya kamata ka fahimci wannan. Wannan shine kuma aqida shi Sheikh Ahmad Tijjani, kamar yadda shi ma ya zo cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗi wannan, ya bayyana wannan abin da muka faɗa. To kaga tunda suna iya hararan duk abin da suka faɗa Allah ne ya faɗa. Duk abin da suka faɗa manzon Allah ne ya faɗa. To wannan mala Alkanawi me ya rage da wahayi kuma?
Gaskiya ne.
Ba abin da ya rage da wahayi.
Gaskiya ne.
To abin da ni nake so kaga kamar wancan ya fahimta. Yanzu mutumin da ya fahimci irin waɗancan abubuwa ba, yau zai tsaya yana maganar wai ɗariƙar Tijjaniya an saba da su saboda wai ɗaurin aure ko taron aure, ina za ka fahimci wannan? Ta ina? Ana magana lubbin abu, aƙida, abubuwan da suke faɗa sun ce ma wani abun fa ba su bayyana ba. Iya abin da suka bayyana kenan, kamar yadda Shehu Ibrahim ya yake cewa, ko yake rubba jawharu ilmin law abuhu bihi ko laqila li anta mimman ya'budul wasana wala istahalla rijalun muslimuna dami ko yarawna menene, yarawna aqbaha ma ya'tunahu hasanan. Kaga ya ce akwai gwalagwalan ilimi wanda inda na fito da su, to wallahi da mutane za su ina bautata wa gunki. To wannan kawai Abubuwa da suka bayyana ake ta inkari, to wala akwai wanda ba an ɓoye su ba bayyana su ba. To amma mutum zai zo ya dinga abin saboda haka mala Alkanawi, wannan abin da suke faɗa abu ne wanda ya tabbata a cikin littattafansu, kuma abubuwa ne wanda dan inkarin ana musu wahayi wannan baje-baje yake a cikin littattafansu. Wallahi malam, saboda haka ya kamata su waɗanda suke abin nan idan ana karatun ko wallahi su dinga fitowa suna karewa. Ko idan an karanta ba daidai ba. To ka san menene dalili? Sun tabbatar an karanta abin da yake daidai ne. Shi yasa ba su fito ba. Ai tabbatar abin da ka faɗa gaskiya ne, amma wallahi in abin da ka karanta ba daidai ba ne, wallahi sai wani ya fito don ma ya ƙure ka, sai buɗo wajen ina wajen kaza da kaza. Ka gane bayani na?
Na'am, na gane.
Amma yanzu mu da suke ɗauko ai maganganun a Shekul Islam bin Taimiyya ko kuma maganganun Usaimin ko bin Baz ko maganganun malaman sunna, ba sa sa na farko idan sun tashi za su ɗauko su yi ihun su, ba sa sa waya. Idan kuma suka sa wayar aka kira, sai abin ya koma da hauragiya. Idan kuma aka kirawo su in za a yi tattaunawa a hankali, to sai a gane ainihin ha'incin da suka yi a cikin littattafansu. Wannan ha'incin malam tun daga kan babban malaminsu na ƙololuwa zuwa waɗannan 'yan kuci bamu, wallahi ba wanda ba a kama shi da ha'inci ba. In ya zamto malam babban malamin kuma an kama shi yanayi wa sunna ha'inci, ba a faɗa ba ya ce an faɗa, ko kuma ya ce gashi an faɗa sai ya tsallake wani abu ya ce ya sa wani abu. Duk wannan fa ba abin da ba a zo an haska ba, babu abin da ba a zo an haska ba. To kaga ai shine abin da waɗannan mutane wallahi ba su da kare ɗariƙar nasu, ba su iya kare ta. Wato inda a ce sun takaitu da abin da yake na sunna, wanda kaga a cikin littattafan su malam fa akwai abubuwan da zaka ga kira ne ga sunna din, amma zaka ga ba su sani ba masu. Wani abin zaka ga an yi bayani akan abubuwan da suke ba su dace ba ma, amma za ka ga sun tafi can kuma suna aikatawa. To shi yasa ni abin da nake gani mal Alkanawi, wallahi waɗannan mutanen jahilai ne a cikin littattafansu. Kawai suna yin addinin su ne da jahilci. Amma akwai na taɓa karantawa a cikin Durratul Kharida, wanda wani abu ne yake cewa wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri al-muhdathatil bada'i'u. Wallahi tallahi abin da na karanta kenan a cikin Ad-Durratul Kharida. Wa khairu umuri dini, ya ce mafi alkhairin al'amuran dini, mafi alkhairin al'amuran addini, ya ce ma kana sunnatan, abin da ya karanto sunna ne. Wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amura al-muhdathatil bada'i'u, fararrun al'amura waɗanda aka kirkire su. Wallahi malam wannan a cikin Ad-Durratul Kharida aka faɗi wannan waƙa. A wani wajen ma yake cewa wal khairu kulluhu fi ittiba'i wa sharru kulluhu fi ibtida'i. Yace dukkanin alkhairi yana cikin bin sunnan manzon Allah, kuma dukkanin sharri yana cikin kirkirar biɗa. Yake wa amalun fi sunnatin li afdali min amalin fi bid'atin la tajhal. To duk waɗannan fa a cikin littattafan su wala ake karantowa. Inda waɗannan suka riƙa sai su ɗauki waɗanda suka ci karo da su, sai su ce waɗannan da suka ci karo da waɗannan mun zubar da su, mun ɗibi waɗannan, wallahi da shi kenan an zauna lafiya. Kuma su karantar da waɗannan abubuwan da suke sunna ne. Amma littattafan su malam cike yake da khurafat. To illar matsalar shine khurafat ɗin da kuma saba ka'idoji ya fi yawa, shine mafi yawa Amma wannan ɗinnan kaɗan ne cikin 100, kamar 2 ne cikin 100 malam. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin malam, amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.
Na'am, ƴan uwa, kamar yadda kuka gani ga nan ba nan nasa. Duk wanda yake da na cewa ko zai iya karewa, ƙofa a buɗe yake. Ƙofa a buɗe yake. Ga wannan ga ya turo min da audio, ai sai dai kai kira ɗan uwa. Ga wani daga Saudiya na ga ya turo min da audio. Kaga kuma ya kashe. Ya turo min da audio ne ni in dai ba bayani zaka zo kai na abin nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan wadawa muke magana.
Kana magana da malam, kana magana da Sufyan Muhammad Ibrahim.
To Malam Sufyan Muhammad Ibrahim, muna jin ka.
Ma'ana Alkanawi, barka da himma, Allah Ubangiji ya bada lada.
Amin amin amin. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
To idan muka fahimci saƙon da kake so ka nunar wa duniya da kuma al'ummar musulmi su san cewa a cikin akidun 'yan ɗariku akwai cewa lallai wahayi ana ma wasu bayan annabawa.
Na'am. Wannan haka yake, shine saƙon.
Wannan shine abin da ka tabbatar wa masu sauraro daga zancen Sheikh Sharif Saleh da kuma abin da Shehu Tijjani ya faɗa Jawahirul Ma'ani.
Wannan haka yake.
To duk wani mai sauraro, ko da daga ɗariƙa ko da daga izala ko ma daga wani ɓangare ne, ya tabbatar da cewa lallai wannan aƙida ce ta su tabbatacciya, kamar da yake daga marji'i guda biyu daga cikin manya-manyan marji'ansu, Sheikh Sharif Saleh da kuma tushen ɗariƙar Tijjaniya shine Sheikh Ahmadu Tijjani.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Kuma lallai aƙidan cewa lallai ana ma wani wanda ba annabi ba wahayi, to gaskiya wannan abun mamaki ne a cikin musulunci, kuma abu ne wanda yake yayi nisa da addinin musulunci, kuma ba koyarwar musulunci ba ne. Ganin ayan da ka karanto malam na cikin suratul Zukhruf ne nake ganin, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, kamar da dai ka karanta kai bayanin ma.
Kuma wani abu
haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da al'umma sharrin wa'annan mutane.
Amin, sai dai kuma wani abu.
Ya gane da Al'umma musulmi haɗarin da yake tattare a cikin littattafansu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Har wasu ke cewa kawai saɓanin da ake da su ba saɓani ba ne na aƙida. Wannan ai yana da alaƙa da aƙida ma na alƙalam.
Gaskiya ne, kuma nan wani abu ka san da yake sukan ɗan tsaya. Shi yasa akwai wata kalma da ka ƙara ta a ciki zai fi fito da abin dan mu.
Wace kalma?
Yawwa, ka san suna cewa ai dan an wa mutum wahayi ba shi ke nuna ya zama annabi ba da kaza. To ya danganta in muka ɗauka a haka, wahayin na menene, me mutum ya zo da shi, dan za su iya cewa ƙudan zuma ma Allah ya yi masa wahayi.
Alkanawi, ka kawo misalin abin da shi Bakari ya yi akan Salatul Fati.
salatu, yawwa, Sosai kuwa.
Nafsin tarifin da shi Imamul Qurtubi wanda ka kawo ya yi tarihin waye annabi.
Yawwa, gaskiya ne.
A bisa ga tarihin da Imamul Qurtubi ya yi na annabi cewa annabi shine wanda ake tura mai mala'ika ya bashi wani sako daga Allah subhanahu wata'ala wanda akwai taklifi a ciki.
Yawwa,
na za ka kai bayanin nan.
Gaskiya ne kuwa.
To kaga shi wannan Bakari, ga tarihin da Imam al-Qurtubi ya yi akan annabi da abin da shi ne mai Jawahirul Ma'ani wanda ya rawaci abin nan Salatul Fati daga Ahmadu Tijjani, shi Ahmadu Tijjani ya yi bayanin cewa yadda ya karɓo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi bayanin an turo mai mala'ika, kuma an yi bayanin ladan da ake samu a kanta. To kaga malam ya tabbata cewa lallai wannan tarihi ya tabbata akan iddi'a'in Kirkirar maganin Salatul Fati.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan abu ne wanda yake malam, duk wani bayani da ya kamata ka yi ka riga da ka yi, duk wata shubuha ka riga da ka warware ta. Bayan da za a yi wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ce a'a, ai abin da ake nufi da wahayin da ake ma ɗan ɗariƙu ko kuma waliyansu ba bayi da alaƙa da a haɗa shi da maganan iddi'a'in annabta. Malam, wannan a fili yake, bayanin ka ya fito ƙarara, ba wani abu suke nufi ba illa su ce kawai wahayi bai tsaya akan annabawa ba. Wannan kuma shine hujjoji da ka kawo a bayanan da kai ta yi malam. Wallahi kowa ya gane malam Alkanawi, kowa ya gane cewa su har yanzu a cikin akidansu a fili yake, bayanan da kai ta yi malam, kowa ya fahimta wallahi.
Gaskiya ne. Kuma ka san wani abu.
Kowa ya fahimta kuma an gane saƙonka ya isa. Yana daga cikin akidun su cewa lallai bayan annabawa waliyansu ana musu wahayi kamar irin wahayin da ake ma annabawan Allah tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Kuma la shakka cewa lallai wannan wani bakon abu ne a cikin addinin musulunci. Irin wa'annan mutane a ce ana samun su a cikin al'ummar musulmi masu wannan aƙida, masu wannan tunani, masu kawo waɗannan abubuwa ba wani a daɗin ba.
Allah akwai.
Har yanzu a ce kamar mutum kamar Sheikh Sharif Saleh ya fito ya ce wai akwai wata ma'iyya da bawa zai kaɗaita da mutum ya zo ya nitse a cikin lamarin Allah, wai ya zan cewa lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mai hijabin da aya ta ce Allah baya magana da kowa sai wahayi, sai dai ta hanyar wahayi ko kuma ta hanyar bayan hijabi. Amma shi ya ce a yaye mai hijabi, ya ce a ma'iyya idan waliyansu suka kaɗaita da Allah suka nitse a cikin al'amarin Allah a yaye musu hijabi a yi magana da su. To kaga malam, wannan zahirin magana a fili yake, wannan al'amarin akwai ɗaurin kai kuma akwai karyata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala karara.
Wallahi.
Saboda haka wannan abu ne a fili, sako ya isa, suna da wannan akida mummuna. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare al'ummar musulmi daga sharrin su da irin abin da suke yaɗawa wanda ba sa fitowa da shi a fili in ba a karatu yadda kuke bayyana ma al'umma ba. Saboda a guje ma wannan abu ne wanda suke karantar da shi a cikin sirri ko kuma a cikin littattafan su na nan dami dami. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare al'ummar musulmi, ya kare su kuma ya bayyana sharrin su ta hanyar ku. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ku kariya, ya daɗa ƙara muku basira. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan akidar Ahlus sunna wal jama'a bi fahmi salafil umma.
Amin. Amin.
Wa jazakumullahu khairan. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa, na ji daɗin shigowarsa mutuƙa. Wato yanda ya ƙare mana talhisin zaman namu, kuma wallahi alhamdulillah, bayaninsa ya ƙara fito da abubuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana malam?
Wa alaikum. Allah ƙara lafiya.
Na'am, kai ma Allah ya ƙara ma lafiya.
Wallahi, amin amin. Suna Zakariya Adamu daga garin ku Kano.
To Malam Zakariya Adamu daga Kano, muna jin ka Malam Zakariya.
Wallahi ina son ka sabida Allah.
Kai ma Allah iso ka. Kai ma Allah iso ka.
Wallahi muna nan muna jin daɗin karatu.
Da ka so ni domin sa.
Allah ya ƙare mana, Allah ya ƙara muku lafiya da ku da wasu Malam Musa.
Amin, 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 amin. Allah ya mana haka duk gaba ɗaya. Amin.
Dan Allah dan Allah muna so a roƙan mana Malam Musa ya dawo karatun Tanjihu.
To ba matsala insha Allah. Saƙonka zai kai in Allah ya yarda. Insha Allah.
Na gode, sai an jima.
Yawa, amin, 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 amin insha Allah.
A gaishe min da shi sosai sosai da su Malam Ahmad.
Duk za su ji. To har yanzu dai gashi nan muna zaune. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum.
Malam Kano.
Na'am, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Salam.
Yawa, barka dai, muna jin ka.
Abunan lafiya ko?
Eh, alhamdulillah, lafiya kalau kuwa. Na'am. To ina ganin zamu wannan. Kaga yanzu koza da yake cewa wai a basu su yi bayani, yanzu ga mu kun ƙi zuwa ku yi bayani. Duk ƙarya ne dama. Mu in kuka ɗauko namu kuka karanto, sai mun zo mun ce jahilai ne ku a wajen, kuma mu maimaita abin da kuka karanta, sannan mu yi bayani, mu bayyana inda kuka yi jahilci. Amma ba ka taɓa ganin su sun yi haka ba. Sannan kuma wai sun fito suna ai a ƙyale su. Eh, dan uwa, kana da matsalar network ne shi yasa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa, kana da matsalar network tun ɗazu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wallahi waɗanda suke wajen nan kuna da matsalar network gaskiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ala kalawi.
Na'am, barka da an lafiya.
Da fata wani lafiya ko?
Eh, alhamdulillah, ga mu nan.
Masha Allah, to ya karatu ne da dama ko?
Alhamdulillah.
Masha Allah, Allah kalawi, Allah ya saka da alheri, mun ji karatu.
Amin amin, Allah ya karɓa mana.
Insha Allah, Allah ubangiji shi da insha Allah.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana, dan uwa?
Kana magana da Auda Haruna a shakkan yayi alkanawi da kuma dubbe.
Na Malam Auda Haruna, muna jin ka Malam Auda Haruna.
Na bibiyar karatu da shakkan daga farko har ƙarshe, abin da ya yi muku da Ubangiji da aka cikin lafiya Ubangiji Allah shi ne sanadiyar da
Amin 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 amin, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ku sosai wallahi Malam Abdu. To ga Malam Misbahu na ga yayi kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sani.
Malam Misbahu, barka da zuwa, ya gida, ya ibada, ya Saudiya?
Wallahi lafiya kalau bala, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ga mu nan muna tabawa.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Yawa, alhamdulillah.
Ya ba da ƙoƙari gaskiya, masha Allah, mun saurari karatu daga farko har ƙarshe, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Amin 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 amin, Allah ya sa mu cikin lada.
Ina so in yi magana akan wannan malamin nan, to amma ka ce a gaba za ka zo kai karatu akan shi, sai dai in ka zo kai karatu akan insha Allah.
Eh, to ba matsala, insha Allah, eh, zan zo na yi in Allah yadda.
Na zo ko in yi fata alkhairi, gaskiya ya kamata karatu. Dan akwai abubuwa da ya kamata gaskiya a tattauna akan wannan malamin.
Gaskiya ne, insha Allah za mu in Allah yadda.
To Allah saka da alkhairi.
Amin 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 amin, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mai Izza Sunna, kana da matsalar network. Eh, abin ne. Assalamu alaikum. To ina ganin anan ya kamata mu tsaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To me idan suna kana da matsalar network, ina ganin na so in ɗauke ka kuma bai yi ba. Ina ganin a nan za mu tsaya. Ɗan uwa, kamar yadda kuka ga mun yi salo muka bi guda biyu, wanda salo na farko shine mun sa bidiyo na Sheikh Sharif Saleh, wanda sharhi yake akan abin da Shehu Tijjani ya faɗi. An tambaye shi ne dangane da ma'iyya zatiya da Shehu Tijjani yake da wannan fahimta. Sai Sheikh Sharif Saleh yake bayani, ai akwai wani yanayi da bawa yake shiga na hasken sanin Allah, har ya kamanta da kamar rana idan ta fito zaka ga taurari da wani wannan abu gaba ɗaya duk sun gushe. To haka shi ma wannan yanayin har shi ma bawa haka yake, sai ya zamanto ba kowa tare da shi, halitta gaba ɗaya ba sa tare da shi. Ya ce haka ma manzan Allah akwai wani yanayi da ba mai iya kusantarsa. Kaga kuma yanayin wahayi ne yanayin manzan Allah. In wahayi yana zuwa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in akan dabba yake ka duba, amma saboda me ƙarfin wahayin da nauyin wahayin zaka ga manzan Allah yana zufa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Sharif Saleh ya kamanta da yanayin da ba a kusantan manzan Allah. Ya ce to shi ma wannan haka ne. Shehu Tijjani kuma ya yi bayani, ya yi tafsiri. Aka tambaye shi dangane da almukalama da Allah yake yi da sufaye da waliyansu. Yake cewa annallaha ta'ala idza rahima abdan, wai Allah idan ya ji kambawa min ibadihi bi sama'i kalamihi fa innahu yuzilu anhu alhijaba wa yakhtafuhu an hissihi hatta yaghiba an kulli shay'in wa taghiba anhu nafsuhu a zatuhu wa taghiba anhu hatta zatuhu. To dai zuwa har ƙarshe inda ya ce a nan ne sai Allah ya yi magana da shi, ya ji magana Allah min ghairi harfin wala sauti. Wannan wahayi ne, haka Allah ke wa annabawa, kuma waliyanku ya nemi musu. Sannan muka ɗauko ƙadiyar salatul fati muka sata ita ma a sikeli, cewa wai annaha laysat min ta'alifil bakri walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan, haka an yamnahu salatan ala nabi fiha thawabu jami'i salawat wa sirru jami'i salawat wa tala talabuhu muddatan thumma ajaba Allah da'awatahu fa'atawu al-malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sahifatin min an-nur. In ka ɗau ta'arifin annabta da Imam al-Qurtubi yayi wanda muka karanto a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo juz'i na 11. Imam al-Qurtubi ke cewa fannabiyyu fil urfi huwa al-munabba'u min jihati Allah bi amrin yaqtadi taklifan. Yace fannabi annabi fil urf cikin istilahi na malamai huwa al-munabba'u shine abun bawa labari, ismul maf'ul kenan, huwa al-munabba'u abun bawa labari ta wani ɓangare, min jihatillahi ta ɓangaren Allah. To faɗin Imam al-Qurtubi bi amrin yaqtadi taklifan, to in ka ce a an yi wa wani wahayi kudan zuma ma, sai a ce a nan ce akai cewa yi bi amrin da wani al'amari, mun ji an yi wa wani wahayi, an mun ji, amma wahayin me aka yi musu? Kudan zuma wahayin bauta aka yi mata ko me? Ƙila ya faɗi cewa mahaifiyar Annabi Isa, ai Allah baya aiko annabi mace.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim. Kaga illa rijalan Allah ya ce, mazaje Allah yake aikowa, kuma wahayin me aka yi mata? Shi yasa Imam al-Qurtubi ya ce bi amrin yaqtadi taklifan. To dole salatul fati ka sa shi a cikin al'akamun taklifiya. In kuma ka yadda in an yi ba lada, in ka yadda an yi ba lada babu zunubi, kai in dai ba kai ba mu'tazile ba ne, za a ce ma yana daga cikin babin al-mubah. Kuma al-mubah wajen ahli sunna yana cikin al-ahkamut taklifiya. Mu'tazila ne suke da wani fahimta, amma dai ahli sunna al-ahkamut taklifiya biyan ne, salatul fati ya shiga ciki, kuma an same shi daga gurin Allah, mala'ika ne ya zo da shi don Allah aka roƙa, kuma yana daga cikin al'ahkamut taklifiya. In ma dai ka ce wajibi ne, in ma dai ka ce haramun ne, shi ma ya shiga ciki, in ma dai ka ce mandubi ne, in ma dai ka ce makaruhi ne, in ma dai ka ce mubah ne. Da haka dole wanda ya zo da shi annabi ne, dole wanda, saboda bi amrin ya qatadi taklifan, huwa al-munabba'u min jihatillahi bi amrin yaqtadi taklifan. To kaga dai ta haka mun fitar da ane muku wahayi. To wannan ba addinin musulunci ba ne. Kuma sauran wancan bayani na wancan malami, ina gama tattara abubuwansa. Wallahi da na ji yana sukan yan izalar Jos, na ji kuma yana yaban yan ɗariƙa, abin ya bani mamaki. Wallahi yana sukan yan izalar Jos, wanda hatta yan izalar Jos abubuwan da suke da shi na abin da suke yi da sunan malikiya suke, da sunan kaza, yanda yake su kansu yake wannan ya fita daga ma'auni na karatu. Amma sai gashi yana yaban 'yan bida'a, sai gashi yana yaban 'yan bida'a, amma 'yan izalar Jos su kasu yake. Shi yasa kuma yana zuwa da shubuhohi wanda insha Allah za mu zo mu yi karatu a kansa. Wannan shine, ba ruwanmu da wani alaƙa da kowa. In ka kauce wa sunna za mu kauce mu bi ta kanka kawai, shine mu ba ruwanmu. In ma ko ganin girma ne, muna kallon girman ka, Allah ya ƙara ma, amma sha'anin manzo Allah ya fi ka girma. Allah ya sa mu dace. Insha Allah ku tara zan zo in yi magana a kansa. Da haka a nan ne zan ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.